Rasuwar fitacciyar jaruma Fadila Muhammad a daren ranar Juma'a ta girgiza masana'antar Kannywood matuƙar gaske, ganin yadda abokan sana'arta suka ji mamakin mutuwar jarumar, ba su ji rashin lafiyarta ba. Malam Muhammad, wadda ya kasance mahaifinta, ya bayyana yadda Allah ya karɓi ran jarumar cikin motarsa a hirar da ya yi da mujallar fim bayan da aka yi jana'izarta, inda yana cewa dama tana da ciwon zuciya tun ranar Alhamis ya tashi, inda suka samu suka je asibiti ya yi sauƙi suka dawo ranar. A daren Juma'a ciwon ya yi dawowan ƙarshe. Mahaifin nata ya yi mata fatan Allah saka ta aljanna cikin kuka, domin a cewarsa yarinya ce wadda take masa biyayya. Ya gode wa Allah da ya ɗauka ranta a hannunsa. Kullum addu'anta Allah ya karɓi rayuwanta kamin nawa. Ya kara da cewa abin da ba zan manta da ita ba, kullum burinta me za ta yi min da zai sa na samu sauƙi a rayuwa. Game da ƙarshen magana da jaruman, mahaifin nata ya ce ya ɗauke ta zai kai ta asibiti. Ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, na ga kana ta wahala da ni." Sai na ce mata, ai ba saya kika yi a kasuwa ba. Fata na dai Allah ya sa mu samu ƙarshe mai kyau daga ni har ke, ba zan taɓa manta da wannan ba. Jaruman ta rasu ne misalin ƙarfe 11 cikin daren Juma'a 28 ga watan Agusta da 2020 cikin motar mahaifinta lokacin da ya ɗauke ta zai kai ta asibiti. Ta rasu ne da shekara 27 a duniya. Jaruma an fi saninta a fim ɗin Hubbi na kamfanin Adam A. Zango da kuma Basaja. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.